Karo biyu kenan da mai horar da tawagar Super Eagles ta Najeriya, Eric Sekou Chelle, ke gayyatar kyaftin ɗin ƙungiyar Ahmad Musa ya dawo taka leda a cikin ƙungiyar a tsawon lokacin da ya shafe yana jagorantar ƙungiyar. A baya, a wasannin share fagen shiga gasar Kofin Duniya na shekarar 2026 tsakanin Najeriya da ƙasashen Rwanda da Zimbabwe da aka kafta a cikin watan Maris da ya gabata, mai horaswar Chelle ya gayyaci Ahmad Musa a cikin jerin 'yan wasa 39 da ya kirawo kafin a ajiye shi a wasannin da aka kafta. Ƙoƙarin Ahmad Musa a matsayinsa na kyaftin ɗin Kano Pillars a gasar Firimiyar Najeriya ta NPFL da ya zira ƙwallaye takwas da ba da taimako wajen cin ƙwallaye biyu a kakar ta bana, ya sa Eric Sekou Chelle ya sake gayyatar Musa karo na biyu don jagorantar Najeriya a wasannin haɗin kai na ƙasashe huɗu da za a fafata a birnin London na ƙasar Ingila a ƙarshen watan na Mayu. Kyaftin ɗin Ahmad Musa zai jagoranci tawagar ta Super Eagles a gasar mai taken Unity Cup for Nations Tourney da za ta gudana daga ranar 26 zuwa 31 ga watan Mayu a filin wasa na Brentford da ke birnin na London. Ƙungiyar ta Eagles ƙarƙashin jagorancin Ahmad Musa za ta ɓarje gumi da ƙasashen Ghana, Trinidad da Tobago da Jamaica. Shin Ahmad Musa na da sauran rawar da zai taka a Super Eagles? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.